Ashe ba laifin Nura M Inuwa bane rashin fitar album ɗin shi na wannan shekara na 2021 wanda ake sauraron fitar su. Idan ka kasance baƙo, yi ƙoƙari ka danna mana subscribe, domin haka zai ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan kada ka katse wani shashi na cikin bidiyon nan domin gamsuwa da abin da za mu faɗa muku a cikin wannan bidiyon. Mu je zuwa. Ashe ba laifin Nura M Inuwa bane rashin fitar album ɗin shi na shekarar 2021 wanda ake sauraron fitar shi. Idan ba ku manta ba, a kwanakin da suka gabata mun ɗora muku wani bidiyo mai taken fashin baki akan album ɗin Nura M Inuwa mai suna Lokaci. A ciki mun faɗa muku kalaman da Nura M Inuwa ya yi a bisa waɗannan album ɗin da zai fitar, inda yake ba masoya haƙuri kuma yake cewa ba laifin shi bane, ya yi iya nashi, sauran kuma Allah ya mai. Inda yake nuna shi ma wannan abu ba a san ran shi bane. To a yau za mu nuna muku wai laifin wane ne ko kuma mene dalilin da isa Nura M Inuwa bai fitar da album ba har yanzu. Abu na farko shine, idan kuka duba harkoki da yadda kasuwanci na CD yake tafiya a wannan ƙasa ta Najeriya, kasancewa mutane sun fara lura da irin abubuwa waɗanda suka shafi YouTube, an fi kallo a YouTube akan mutum ya je ya sai CD ya sa a TV ɗin shi ya kallo. Wannan abu ya karyar da kasuwanci da kuma dillanci na wannan CD. A wannan ƙasa tamu na Najeriya akwai kamfaninnika kimanin guda biyu waɗanda suke harkokin haɗa CD. Tunda kun san yanayin CD, musamman a ce irin na waƙa na babban mawaƙi, dole za a yi shi da yawa. To kasancewar Nura M Inuwa ya ba da aikin wannan album nashi domin a ɗora shi a kan CD tintini, inda kenan batun kammalawa Nura M Inuwa ya gama kammala album ɗin shi tintini. Menene ya rage? Ɗora waƙoƙi a cikin CD. Wannan shine ya kasance mai wuya. Bayan waɗannan kamfaninnika da muke da su guda biyu waɗanda suke harkokin haɗa CD, to ɗaya ya daina aiki, saura ɗaya. Nura M Inuwa ya bada aikin a kamfani guda ɗaya, inda aikin ya ci tara, aikin bai samu yiwuwa ba. Abin tambaya a nan shine, idan kuka lura, duk wani mawaƙi wanda yake fitar da waƙa a Kannywood, idan kuka lura yanzu ba kasafai mawaƙa suke fitar da album ba, sai dai mawaƙi ya je ya yi waƙa, ya bidiyo ɗin shi, ya ɗora a YouTube. Abin da mutane ba su gane kenan ba. To Nura M Inuwa shi kuma album zai fitar. To ya abin yake ne? Nura M Inuwa a halin yanzu ya tura aikin shi ƙasar London domin a yi shi a wannan ƙasar, a ɗora shi a CD, a kawo shi Najeriya, inda aikin bai samu kammaluwa ba. Don haka mutane sai ku gane cewa wannan abu Nura M Inuwa ba laifin shi bane, kamar yadda yake faɗa muku a cikin wannan rubutun da ya a shafinsa na Instagram, yake cewa shi dai ya yi iya nasa, Allah ya mai sauran. To abin tambaya a nan, idan Nura M Inuwa ya ce shi ma ba a san ran shi hakan ta faru ba, to kenan abin ya zai kasance? Idan ya ce ba a san ran shi ba, kaga kenan ya gama aikin shi. Abin da ya faru ba a san ran shi ba shine na kammala album ɗin, a haɗa shi a CD domin a fitarwa masoya su saurara. Iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan shiri. Idan shirin nan ya burge ka, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe yadda za mu samu ƙarin gwiwa da kuma ɗora muku bidiyo akai-akai. Mun gode.
Iyakacin abin da za mu iya kawo muku ne a wannan safiya. Kada ku manta, tashar Nifty Studio kenan, wadda ta saba kawo muku labarai waɗanda suka shafi Kannywood da kuma bidiyo masu nishaɗantarwa da wa'azantarwa da ilmantarwa. Kada ku manta, ku daure ku danna mana subscribe domin samun shirye-shirye da Zarar mun ɗora. Mun gode.